A inda aka ba mu batun cewa Annabi Suleiman ya nemi kwamanda ya rasa. Wane ne ma kwamanda? Yawwa, mana wani huɗu huɗu ko? Kwamandan tsuntsaye da aka ce wa hushira li Sulaimana junuduhu ko aka kawo mana cewa da mala'iku aka ce wa tsairi wa hum yuzauna, suna tattaruwa ko suna ba da tsaro. To an zo wajen zama sai Annabi Sulaiman bai ga huɗu huɗu ba. To shi kuma a matsayinsa na jami'in tsaro mai leƙen asiri ta sararin samaniya an ba shi wannan ɓangaren. To ashe ya tafi wajen aiki, ya hango wani abin da Suleimanu ma bai san da zaman wa'ancan ita gari da kuma mai mulkin da take mulki a can ba. Ce kai kai ga ina huɗu huɗu yake, ko ya mana tawaye ne, ya ɓace ne? To sai ce ai ko in ya dawo, in dai tafiya ya ba da izini ba, to akwai hukuncin da zan masa, shine ko in cire masa fuka-fukai mu ga ta yawo. Sai muka ce ista'ara fuka-fukai a nan kamar a ce soja a cire masa aninoni da wannan alamun girman nasa. To shi ma haka yake nufi, ai akwai tsuntsaye da yawa, sai ya zama shine komanda, sai a ce yanzu sai an sauke shi an sa wani. An lura? To irin wannan kenan. Ko kuma in yanka shi, yawwa, ko gani ko in yanka shi. Akwai wani malamin sunna da ya kawo cewa wai innal huda huda wai kana rijilin ismuhu huda huɗu, ko wani mutum ne daga cikin mutanen kasansa da gociya, ko wani mutum ne sunansa huda huɗu, walam yakun min at-tayr, ba tsuntsu ba ne. To wani malamin shi'a sai ya ce masa wa hadha ghalatun, wannan kawai sauka sholla ne. Ya za a ba Allah ya ce mana abin nan wata faƙada tsayi, ai tsayar ya ce ya rasa ko? To kuma sai a ce wai gashi, to yan ma gashi ya ce aula azba hannahu, ana yanka mutum. To kaga wannan ma hujja ce ai. Ya ce ko in yanka shi ko in masa horo mai tsanani ko kuma ya zo min da dalili. To daga dalilin da ya zo da shi din shine gashi ya ce ya yi tafiya ne wa ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka bi naba'in min saba'in min wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Na zo maka daga garin Saba'i da babban labari na gaske, kuma ganin ne da ido, laysal kabaru kal muayyana. To ni gani ne da ido na kuru-kuru. Ya akai su mutanen Saba'i ɗin nan na tarar da su, wajadtum inni wajadtum ra'atan tamlikum, na tarar da mace ce sarkin garin gaba ɗaya, mace ana ce mata Bilqis, yar abin da ya shafi wani sarki da ake ce masa Sharhabilu. An lura? To shine sai yake cewa shi wannan Sharhabilu din shine na 40 daga cikin sarakunan da suka haifi ita jika sarki ɗaya da kanta sarauta ɗaya bayan ɗaya sai ka ƙirga mutum 40. Ba ana cewa sarki mai kaza na kaza ba, ko ina mai rarraman kujera da ya dawo na nawa ne ma ake cewa da shi? Da ka gani ko? To ita ma wannan ita ce sarki ta 41, sarakuna 40. To ta 41 sai ya zama ita ce Bilkisu. To ita ce wadda wannan huda huda ya je ƙasar ta yi leƙen asiri ya dawo. Kuma ko yanzu ma ai zamani da ya ci gaba ba ga Iran nan ta tsuntsaye ta saki ba, sai ka ɗauka tsuntsu ne nan gwaɗan leƙen asiri ne, ga kifi a ruwa sai ka amma sun taɓa ba wani yanki sanarwa ke a kafa a ga kowane, ba fa kowane kifi ne kifi ba, akwai kifin Iran. Kaka gama ya je ƙasar ka ya rinƙa leƙen asiri ka ce haka, yawwa. To shi ne. To saboda haka ya ce mun na tadda ita, ita ce take mulkarsu. Wahiya Bilkisu malikatu Saba'i, sarauniyar Saba'i ita ce Bilkisu. Ka san Bahaushe yana cewa Bilkisu ake cewa ko? To ka san Bahaushe in ya abu zai bashi ba kawai sai ya gyara inda zai iya, ya ce Bilkisu kawai kenan, kuma bayan da ka iya. To Bilkisu shine sunanta. Wa utiyat ay utiyat min kulli shay'in, an bata duk abin da ya hataju ilaihi muluk, masarar duk abin da masarauta take buƙata Allah ya bata komai, duk abin da ake buƙata a masarauta. Kaga wannan dunkule magana ce, abin da masu balaga suke cewa iradi shine tsuntsu ya zo yi wa abin da ya shafi Annabi Suleiman. Wala ha arshun azim, ya ce tana kuma da babban mukami. Ya gani ko? Ma'ana tana da babban kujera ko? Me ma'ana chairman?
Kujerar mutum.
Na'am, chairman.
Shugaba dai a waje haka.
Yawwa.
Ita kamar gudun ma nasa.
To kaga to chairman ce ita. Misali wala ha arshin azim, tana da babban kujera, babban mukami a cikin al'ummar da take a ciki. Ka lura? To shine abin da yake taɗi. Sannan wasu kuma suna cewa ya ce ya ganta da wani gado. To haka ɗin ne, ba har ma ana cewa Bilkisu mai gadon zinare ba.
To mu je mai gadon zinare din har shi ma duk yana nan a ciki. An lura? To sai ke cewa tana da gado babba wanda shi a idan huɗu huɗu gadon nan lalle mai girman gaske ne, shi yasa ma ya siffanta shi da abin da ya shafi azimun. To shikenan sai ya ce saririn gado ne azim mai girma, ai kabirin babba. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi, kuma abu mamaki da ita da mutanen gaba ɗaya da mutanen ta gaba ɗaya ta su ne suna bauta ga rana. Yasjuduna lishamsi, akwai sujuda ta haƙiƙa, akwai kuma miƙa wuya. Kamar yanzu in aka ce an samu mutanen Najeriya gaba ɗaya, ko kamar a ce ya zo ya sami Tinubu shine shugaban ƙasa. Wajadtuhu wa qaumahu yasjuduna lidimokuraɗiyya. Na tadda Tinubu da shi da mutanen duk sun miƙa wuya zuwa ga dimokuraɗiyya. Muƙaddara a ce Imam Khomeini ne turo tsuntsu, ko tsuntsun ya zo ya leƙen asiri a Najeriya, ce kai na je wani yanki ana ce masa Najeriya, suna da wani shugaba ɓargajejen wawa ana ce masa Tinubu. Da shi da mutanen gaba ɗaya dimokuraɗiyya suke bai ce a a a a daman ku kurɗa da kake nan, to shikenan ka tsira alhudu huɗu. To shi ma haka ya zo ya ce na tadda su da ita da mutanen gaba ɗaya komai nasu rana. Me kun ka ce Allah ya min kaza, ya ce ya ubangijiyar mu yi mana kaza, zan fita kasuwa Ubangiji ya ba mu sa'a, to zan tafi in rana ta taimake ni na samu, in rana ta dawo da ni lafiya. To shine ya sujuduna, kamar yadda mu musulmi za ga an sallama zuwa ga Allah, har ma aka ba mu horo wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha. Kakka yadda ka ce zan yi kaza gobe sai in Allah ya so. To su za su yi in sha ash-shamsu sa azuruka gadan, in sha ash-shamsu sa'u'tika gadan, in sha Allah, in sha ni kan na riga na saba da ita. To shine yasjuduna li shamsi min dunillahi, bautar rana, ka gani ko? To shi yake cewa fala yasjuduna lillah, ba sa ko kaɗan ba Allah a cikin lamarin su. Yanzu ba ga Najeriya ba, ai za a iya cewa har wala har gidin me aka yi, ai mutane gaba ɗaya sun miƙa wuya ga masara da shinkafa kuma ta yi wahala. Neman da suka fito ya ce inna lillahi, masara da shinkafa, eh san ba sa ta Allah, an yi an ce su zo su yi ma dan Allah sun ki, sun ce su dai sai sun gwada. To inda Allah da sai gwada akan masara ya gani sun samu masarra ko kuma masa'a. Ka gaba batun wani farin ciki da aka samu, illa iyaka dai motsin da suka yi, to shi ma zai gwada su mahaukatan. Yau akwai wanda suka fi su hauka. Yanzu na ji ana ta mita an bata, to mutum ne ya ce ma naman neman tuwo to ko to yadda Allah da annabi in ya tafi din da ya gani ba eh ba zai ba, sai ya dawo gida. To kakku sake su cinye kuma. In ya kare fa ba wani batun kafiyu. Wanda suka samu din ne suka tsaya yanzu su ci ai. Dama sun ce yunwa ce, to kakku sake ya kare ku ɗauki mata. Domin idan ya kare suna iya ƙara towa, kuma wanda ka san yunwa in mutum ya danno da gudu bai ma san da wa yake karo ba. Yawwa, to wannan shine zaka ji yanzu kamar abin da ya shafi masu jaridu da kuma kila malamai sun sai an dan jima kila a masallaci, duk da dai suna ɗan tsoro. An lura suna ɗan tsoro a masallacin ma kila zai wahala su faɗa. To shi ma yanzu zaka sun fito suna kuri, ai shi yasa muka ce ka ai abin da ban bai hango daga zaune yaro ko ya hau sama yanzu gashi nan. Me abat me za su ce me zanga-zangan ta tsinana? A'a, ta tsinana, ko da an yi aikin alatsi ne amma dai ta tsinana. Ko me yasa dai suka tsorata? Ko ina suka tsure. To wannan ɗan ba ne, kar ku sake mutanen su gane Allah. Kar ku sake har su fito dan Allah ba ku shirya ba. Kaga da 'yan Najeriya suka fito saboda Allah? Saboda ita masarar nan za ta ƙare ɗin nan gaba. Kuma yanzu ma nisa za ta ƙara. Yanzu su malamai da suka je suka ce sun wa shugaban ƙasa wa'azi. Ba a ji abin da ya ce masa ba. Ba a ji abin da suka zo suka faɗa ba. Su sun ce sun ma wa'azi, akwai wani malami na gani ce shi ya rantse da Allah. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, tunda yake dan kamun Gombe ne. Bai taɓa ganin shugaban ƙasa mai cikakken iko mai jin magana irin Tinubu ba. Da ido na gashi a ɗora shi rantsuwa ya bai taɓa ganin shugaba mai jin magana irinsa ba. Ya nuna wani shugabansa abin nan laulawa ya ce gashi nan yana ma jawabi kamar zai daki shugaban ƙasa, ka ji ƙarya. Wai yana jawabi kamar zai tashi ya daki shugaban ƙasa, yana lalle a kula da talaka. To sai ga bayanin da ya fito daga baya kuma shi Tinubu ta shi fa sayan ƙasa yayi. Ba uban da ya sai ya gwada masa yadda zai da ita. Wannan shine saƙon da ya bai malamai su zo su ga talaka. Shi fa ƙasa saya yayi. Saboda haka ba uban da ya sai gwada masa yadda zai da ita. Because da dukiyar ƙasa da ku da kuke magana duk na saye ku.
Ina talakawan Najeriya suke? Ku fa bayi ne. Tinubu fa ya saye ku daga hannun manyan ku kuma. Haka ya faɗa. Ko tun da an ce shi sayan ƙasa yanda ya ga dama haka zai da ita. Su waye yake wa shugabanci a ƙasa? Su waye a sama da komai? Ba mutane ba? To ya ce sayan ku yi, sai ku yi haƙuri. Amma malamai da suka faɗi wata magana, ko tauriya ce ko taƙiya ce, Allahu alam. Ko tsakanin tauriya da taƙiya ina ce ita suka yi talaka. Daga baya kuma sai labari ya bayyana cewa a ai lalle ba haka mai girma shugaban ƙasa ya ce musu ba. Ga saƙon da ya ba su gaya talakawa. Ƙasa tasa ce, yadda ya gana ma haka zai da ita. To gashi nan da talakawa suka fito su kuma ga abin da ya faru. Damun su malam sun yi magana, su malama Zina sun yi magana. An ce wannan ɗan zararan ɗan shahidin rodi, ɗan shahidin sata ya fito yana raddi. Wai malama Zina ta ce bai kamata a fito akan tuwo ba. Yakubu Yahaya ya ce ba za mu ce a yi ba, ba za mu ce kuma ka a yi ba. Kaga saboda ba shi an ci za a kare ba. An lura? Amma Malam Yakubu ce yayi mu muna yin a wajen mu abin da muke an kashe mu muna da raja'i da tabbacin cewa za mu je aljanna saboda mun fito bauta Allah ne. Amma wanda ya fito neman tuwo masara in aka harbe shi kaga ba shi ba masara. Kuma can inda zai je fi sabili me ya tafi? Tsakanin da Allah fi sabili me? Su ma sun faɗa kuma sun ce a innamal a'malu, a ƙarshe akwai magana da suke faɗa. Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah, wa man kana hijratuhu kuma ma lidunya aw imra'atin yankihuha, ko ya ce fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. To haka gwagwarmaya ma take. Wanda ya gwagwarmaya saboda Allah da manzon Allah, in an kashe shi to gwagwarmayarsa ta Allah da annabi ce. Amma an kai saboda masara ko shinkafa ko wani abu ka mutu, to fa kai shahidin wannan abun ne an je lahira. To shine gyaran da malaman suka yi a Najeriya, a zo a gyara, ba haka za a yi ba. Kuma sannan har wala yau ba su da tsari, za a iya zuba musu mutane a cikin su je su yi ɓanna a ce su ne. Kuma duk wannan ɓannan mai tsaron ita ta kayanta saboda ba da tsoro. Amma kaga mutane kuma ai yasa muke cewa da mun ko a fita. Tambaya, akwai wani lokaci bayan kama Sheikh Abdul Jabbar ko Allah ya ƙara masa lafiya da nazara, ba an dinga ba da shawara nan ma mun ci gwagwarmaya da yan uwa. Wasu me yasa an Ashabul Kahf ba sa fita? Suna ya mutsawa ana gwagwarmaya ce hayya. Ai isho ɗinsu ma na muzahara ba ne. Na ce suna da harisawa ne? Aka ce ka gani ba. Na ce to yanzu suna fitowa mutane nawa ne za su samu huluna na 'yan Ashabul Kahf in huluna ne? 'Yan riguna ne su sawo su shigo cikinsu su yanka mutum su fasa kanti su ƙona, kuma dole 'yan Ashabul Kahf ne. Saboda me? Ba su da tsaro, ba su da tsari na jami'an tsaro wanda za su hana wannan abun faruwa da ƙarfin Allah ta'ala. Me yasa mu da aka yaƙi Malam Zakzaki, kafin a fara yaƙin ma ba gwamnati ta zama mutanen ta masu sukan harsa ba da ɓata masa suna? Ai na a karya mana tsaro ne. Ta inda idan irin wannan abin ya faru da mun fita sai mutane su shigo cikin mu ta inda sai ga dama. Kuma bayan waƙiyan nan ba sun zubo 'yan iska al'ananu ba da suka zo suka lalata mana tsari, suka ce ba wani majalisi, ba wani halka, ba kaza kaza ba. To ai duk wannan isho din ne na a karya muku tsari. In ba ku da tsari kuma ku fito kowa zai iya shigowa cikin ku. Mu din da ba sun yi ba, amma da yake ita wannan harka ba ta mutum mace ba, ta Allah da ala ce. Sun yi din, sun karya din, amma kuma ya iya yiwa. Abin da suke zo din sai sun je sun yi katobara. Da yawa ma yaransu da suka yi aikin ɓanna har a cikin mu sun ƙi su kai su kotu, kuma sun sani yan iska. Saboda menene? Yaran sun ya tona asiri. Sai ka ji mutum ya je ya kashe wani, an gan shi an yi hotuna, sai ga gwamnati ta sani tana gani a gaban iyayen, amma ba ta kama shi ba. Saboda an gama an ce wane ne dan shi, an ce ya gaya muku wanda ya turo, ya ce ka gani irin ta. Sai ya je su yi ɓanna su kasa kama. In sun kama su za su tona musu asiri a cikin mu. Sauran wanda idan sai yake rufe bai gane ba ya ce a ashe ku haka ne, ka je wani ne ya turo shi, sai ya zuba shi. Akwai ire-iren wayannan abubuwan da suka faru suka isi magana a kai saboda nasu ne yayi, kuma sun sani yan iska sun sani amma sun isi magana. To shi ma talakawan Najeriya ba da za a yi ba ku da harisawa ku iya yin zanga-zanga. Dole sai da masu ba da tsaro, masu tsora mutane a kan sahu, masu hana wani ya sauka ƙasa. In an ganka a ƙasa to daman kai haris ne. In an ganka a ƙasa ka ƙi hawa sahu, Sai a ɗauke ka a ba masu kawar da na gefe su kai ka inda ake kai na gefe. In an gama muzahara sai a zo. Shi sa ma za ka ji mun mace muke zanga-zanga ba. Ai daga jin sunan ma na tashi hankali ne. Muzahara muke cewa. Muzahara shi kuma shine bayyanar da abu. Ku bayyana goyon bayan ku ga abin da kuke goyon baya. Wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu. Ba haka ba, a gidan annabi ba an ce an yi muzahara ba. To in ma kun haɗe kai, kun haɗe masa kai, mutum biyu ne ake magana, wasu mata ne guda biyu a gidan annabi ake magana. Ƙila wani ya ce to gaya mana wace ce, kai ka je kai karatu mun gani. Ni ban faɗa masa sunansa ba. Amma da in tazahara alaihi aka ce yawwa fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Imam Ali yasa suka dana matan daga nan. In ma kun haɗe masa kai, Allah ne gatansa da Jibrilu da ingarmar muminai sun san da wa ake. Sai suka dana ina Imam Ali ko suke ta gaba da shi. Duk abin da yake da alaka da albasa ƙauna, saboda an ce yanzu ya bubbuge su akan annabi. Ba ruwansa da wani wasu suwaye. An lura? To ga kamar muzahara kenan. To mu muna bayyanar da damuwar mu ne, ba ma sunanta zanga-zanga ba. Ko ka ji an ce yan shi'a sun yi zanga-zanga, to wannan jami'an tsaro ne da wannan ɗin yaɗa labaran Yahudawa da na gwamnatin ƙasa suke cewa mun yi zanga-zanga. Amma mu muzahara, kuma ka je ka tambaya me ma'anar muzahara. An lura? To sai gashi abin da ya faru yanzu. To kaga ashe tsarin nan akwai. Amma lallai 'yan Najeriya sun yi bara'a. To sun taka matakin farko. Saura me? Saura wala. Yawwa, an yi bara'a. To daman dole ne a haɗa biyu. In ko ba haka ba to ƙafa ɗaya kuke da ita. Ko sai a dinga jallarawa kafin ɗaya ta tsiro. Da ɗaya ta tsiro ta za ku ga ashe tafiyar za a yi. Ga an miƙe dawai dawai an kama hanya. To wannan alal aƙalla shine ɗan misali da su mutane ko in ce ba mu iya gane gaba ɗaya, ko kuma in ce su ne ba su gane ba. Tunda mu gaskiya alhamdulillah an riga an gaya mana kuma mun gane, mun fahimci ina su sai suke nufi, me suke so a yi. Kuma duk abin da bai shafa Allah kai tsaye ba, to ba mu da alaƙa wannan abu. Mu da muke da Allah kai tsaye, ko ta bakin Malam Alali mun gani ko kana ce a kai ahli sunna ne, mu ahlul farilla ne. Yawwa, in ka ahli sunna ne, mu ahlul farilla ne. Yawwa, to shine. To kaga irin waɗannan su ne ya kamata a ce al'umma ta tsaya ta gyara. Amma yanzu za ka ga rashin adalci, za ka ga rashin adalcin da zai bayyana daga malamai da mahukunta da 'yan jaridu. Yanzu talakawan za su yi ta zagi. Mutum ne bai ce ma yunwa yake ji. Jama'a ku kalli maganar nan ba. Ya fito bai da ko sisi ya ga abinci. Wanda kuma kun sha faɗa har a fatawoyinku cewa idan yunwa ta rinjaye mutum komai ya halatta. Har burkutu in ta ɗan ƙame ka iya ci. In ka ga mushe a ɗauka a gyara a raba jama'a. Ko me matsayin mushe a wajen musulmi? Amma kuma sai ga sai ka ji kuma sun ce da malaman mantiq da balaga sun ce ad-daruratu tubihu al-mahzurat. Saboda haka larura tana halatta abin da Allah ya haramta. Jama'a da suka fita cikin larura suke kuma cikin larura ba. In an ce yunwa ƙarya ne a Najeriya, to kuma ba muna goyon bayan su wanda suka yi ba. Misali mai neman tuwo in ya ciri ƙarfen gada me zai da shi? To shi kuma wannan me a cikin mayin wata? Ku ce mahaukaci. Ko a cikin yunwa fa kace kana ji, sai ka gama cire ƙarfen gada ko ka ɗauko firiza. Firiza za ta ciwu? To kaga irin wannan biza sai a tace su, kuma wannan ba yunwa bace ta fito da su. Akwai abin da ya fito da su na daban. An ce na ji ana hira da wani profesa ko ɗan Jigawa ne, yake cewa yau da kunne na ji wani da ranar da yana cewa wallahi zai fita zanga-zanga. Komai da komai, kuma wallahi ko zai mutu sai ya dawo da sabon babur. Eh, to jama'a komai ma nan Zakzaky da na ƴaƴan ku ga yadda ake fita a yara mai cikin hankali. Na san su kansu jami'an tsaro, duk da wancan la'anan nan na Kaduna na ji an ce wai ya ce abin da ya faru a Kaduna wai 'yan shi'a ne suka fake da jami'an tsaro. To in za mu fake da jami'an tsaro sai mun tsaya wasu sun taya mu. Ko an gaya ma ba mu iya ƴan sunkuru ba ne ba. Ai umarni ne ba mu da shi. Yanzu da Boko Haram da 'yan uwa a ƙasar nawa ne suka fi yawa?
Yan uwa ne suka fi yawa.
Gida miliyan nawa muka linka su. Amma 'yan kaɗan da yake ba su da saiti, kuma ba sunnar Muhammadu Rasulullahi suke bi ba, ba su addabi ƙasar ba. To yanzu ko da kuke so ku tunda za mu kuna jin muka tanzira ɗin ya kuke tsammani? Inda a ce ba addini muke yi ba, ba koyarwar Muhammadu Rasulullahi muke bi, ya suke tsammani in suka tanzura mu? To amma duk motsin su dai sun yi ƙoƙari wasu raba ga harka.
Duk ƙoƙarin su wai shi wancan Obasanjo yake ko Obawa na Kaduna ka, amma wannan mutum Allah ya tsine masa albarka.
Uba Sani. Ilahi ya rabbi, ilahi wallahi.
Wai shi ne suka shiga yan zanga-zanga. Za mu shiga din muka ce muku ba mai fi sabili to ba a dukan mu sai dan Allah, ba ma duka sai dan Allah. Ku face in mun to na Allah sai ku zo ku dake mu, mu dake ku. Shi ma kuma dukan an ce kan mu fara rama yanzu ko? To a dan Allah ma an hana mu rama sai dan tuwo. In ka ga an dake mu saboda Allah ne, ba dan masara ba dan goma. Amma kowanne ko har ba jiya yunwa ce, kuma suna da gaskiya tunda ita suka yi imani da ita. Cikin nan ya taba musu babu, kuma suka shafa babu a gida, babu a shago, babu a gona. Kaga dole a ce to jama'a ina zami ce wallahi ku zo mu danna kawai. Allah kuwa ce wallahi tallahi nan duk su to har ta ake ba kowa ya gaya musu nan da shinkafa ta gwamnati, kowa ya ce masa can akwai shinkafa ta gwamnati. An lura? To gaskiyar magana ana so a gyara su kansu malamai sun fito fa adalci da su yi. Kan su zo su yi ta surutai kuma su sa a dinga mi. Za ka ji ɗaya bayan ɗaya yanzu ana bi ana ɗan yan jama'a. Musamman dai kaga ni ma ban goyi da bayan mutumin da a ce ya ɓarke ƙarfen gada. Haka aka ce wai ƙarfukan nan babban layi. Mana wani kuni a bakin titi, wai na tsakiyar titi shi ake ɓaɓɓarewa.
Eh, ban ƙarasa titin ba ban je na gani ba.
To da Allah mai jin yunwa mai zai da wannan ƙarfen? Kaga wannan ya zo da hauka a ciki. Amma ku fito a tsantsa cewa yunwa kuke ji, kuma shi ma a hakan ko daure ya fi da ku ebi na wani. Ai saƙo ku fita ku isar, ko kun fita kun isar da saƙon kun dawo gida, kun yi addu'a, kun yi jawabai, kun ce kuma gobe ƙarfe kaza a haɗu guri kaza za a to, ko kuma duk ƴan unguwa tunda daman ba ko ina fili ne yanzu. Yanzu suka fasara mana kullu ardin kullu yawmin Ashura wa kullu, yanzu ko ina filin haɗuwa ne, kowace anguwa ko ku fito gaman ruwa mu ƙara yi mu kuma komawa. To amma kaga rashin da ba su da tsaro, ba su da Harisa, ba su da waye, an zuba musu abin da aka zuba a ciki yayi barka, yanzu kuma an ce kar kowa ma ya fita. To kuma kaga yanzu a hankali za su dinga biwa gida ɗaya bayan ɗaya suna ɗaɗɗaukar mutanen da suka rena daga ciki har wala yau. Sai kai an ce duk wanda ya san ɗansa ya ɗebo ƙarfen gwamnati ya kawo ya fito da shi kafin jami'an tsaro su zo. Sun shigo da su unguwanni da firiza da waye, sun shigo da su cikin unguwanni. To kaga yanzu gwamnati ta shigo ta turo jami'an tsaro suna kama, duk da dai suna ɗan ɗari ɗari saboda ayyukan ba ta tafi ko? Yawwa. In suka shigo ɗin ana iya cewa dan uban kuma dan ma mun ɗauko wannan ɗin eh ga yakkunan mu tuwo tuwo suke nema. To insha Allah, Allah ta'ala ya sa al'ummar mu da gaggauta ganiya. Kamar da nake cewa jiya, da za a ce labbaika ya El-Zakzaky kafin rana ta faɗi gwamnati ta faɗi. Na faɗa na ƙara faɗa, in dai aka amsa, in dai an fito a ƙasar nan gaba ɗaya da sunan labbaika ya El-Zakzaky ne, to wallahi gwamnati sai ta riga rana faɗuwa, sai ta riga rana faɗuwa. To amma ina ga yanzu jama'a kuma labbaika ya El-Zakzaky, in ka amsa malam Zakzaki to shine a ganka da natsuwa da hankali, ba ka taɓa dukiyar kowa, ba ka zagin kowa sai wanda Allah ya zaga, ba ka la'antar kowa sai wanda Allah ya la'anta. Amma ba ruwanka da wanda Allah ya kasan ana cewa muna zage-zage. To in ka ji mun yi la'anta, to mun ga mutum Allah ya la'ance shi ne shi ma a Qur'ani. Man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu. To ka duk wanda ya kashe mu dole ne mu la'ance shi. In ka ji mun mutum mun ce Allah ya tsine ya Buhari, yawwa, Allah ya tsine ya Ganduje, Allah ya tsine ya El-Rufa'i, to ruwan duk sun kashe mu, kuma Allah ya tsine wanda ya kashe mumini. Kila ce ku din ne muminai ko? To in ma ba muminan ba ne ba, ai dai mu mutane ne ko? Kuma ya cancanta la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i illa wa yawwa, Allah baya son bayyana mummuna sai wanda aka zalunta ya bayyana. To an zalunce mu a matsayin mu na mutane, in ma ka ce mu ba mu'mine ba ne ba, an zalunce mu kuma an yarda mu bayyana. Ka gani ko? To ire-iren waɗannan abubuwan yanzu lalle na san zuwa gobe da sauransu zaka ji ƙasa duk ta ɗauka, za a dirawa matasa. Kuma duk abin da yake faruwa a ƙasar nan laifin gwamnati ne da malamai, kamar yadda ake ta faɗa. Duk abin da yake faruwa, ita kanta rashin tarbiyya wa ya jawo ta? Ita kanta rashin tarbiyya da rashin imani wa ya jawo ta? Matasa nawa ka sani masu aikin sana'ar hannu tasu yanzu ba su da sana'a yi? Kamar jiya wani profesa, ka san an samu mahaukaci ya zo ya rashin adalci, wanda shi daman kai tsaye ya zo ya kare zalunci ne, sai ka je na ta sukan matasa sun yi waye sun yi waye. Da an samu mai ɗan hankali kuma ce in ku tuna fa matasan nan fa masu digirori yanzu in za ka kira su a garin nan, in za ka kira mai digiri, masu digiri marasa aikin yi a garin nan, Filin ma ba zai ɗauke su ba. Masu digiri fa marasa aikin yi suna nan sai dai iban tafasa. Ka fita bayan gari ka ga inda ake zuwa iban tafasa, mazaje matasa sai iban tafasa. To shi yake cewa to kaga yanzu wanda ya wannan bai da aikin yi, ya gama karatu tsaf amma bai da aikin yi, in yi aika aika ya ka gani? To akwai malamai masu adalci su ma suna faɗin irin wannan. To kuma lallai hargitsi haka yake. Akwai masu kawo misali, an yi a Libya ta rushe, an yi a Sudan ta rushe, an yi a ina ne, an yi a sun ce wai ga hata Iraki, duba ka gani. Hata a Iraki kaga su ma yanzu tun bayan sanar yanzu aka samu sadidiyar gwamnati tsayayya. Amerika ta zo ta yi katutu a ciki. To yanzu ma da Amerika da Isra'ila in ba gwamnatin Najeriya ta yi da ta miƙe da gaske ba ko ta tsaya ta saurari talakawa, Amerikan da Isra'ila suna iya shigowa, ko da yake dama suna ciki, amma yanzu suna iya samar da wasu na daban da sunan 'yan tawaye, a ba su makami kuma ga manya-manya, sai a dinga ta fafatawa, shikenan gwamnatin ta rushe. To shi za aka ce musu su zo a yi saboda Allah, Allah zai dafa mana. Da gwamnati ta faɗi sai ya ga al'amarin Allah kuma ya tsaye. Wani aikin ma ba za a sanya aka yi kaza ya yiwu ba in dai dan Allah aka yi. Amma in dai ba Allah, duk tafiyar da ba Allah dama mu kaga ba mu a ciki. To amma shi Uba Sani insha Allah ga kanan ga Allah, eh, ga kanan ga Allah, Allah yana ganin ka ai insha Allah. Ka gani? To ce wa zalika dai asbab Allah yasjudu lillah. Me yasa ya faru? Saboda ba sa saurarawa Allah, ba Allah suke bi ba. To Najeriya ma wannan abin da yake faruwa da su talakawan da gwamnatin, saboda ba Allah suke tuntuɓa ba a abubuwan su. Shi yasa mutum ya fito sai ya abin da ya dama. Wani Allah aka ce allazi yukhrijul khaba'a, wanda yake fito da abin da aka sha makance shi na alheri. Kai gaskiya nan karatun nan ya zo daidai da zama. Al-makhbu'u al-makhafi, khaba abin da yake a ɓoye. Ka gani ko? Ba manzo Allah yana ce mana almar'u makhbu'un tahta lisanihi, mutum boyayye ne a ƙarƙashin harshensa, in yayi furci za a gane mai ilimi ne ko jahili ne. An lura? To haka abin nan harka islamiyya da awar malam Zakzaki an rufe ta da jabin malamai. Shi malam yake an rufe shi da jabin malamai, malam ne jagora, an rufe shi da jabin jagorori. Amma da yake Allah shi ne ya kurjil kaba'a, yanzu da ake wannan fawo din shi kaɗai ya jawabin da ake ce kaji yasa muke san malam Zakzakin nan in ga maka ai mu nan gaba shi, amma in ga ma kawai eh ita din ma za a yi tunda eh da bi mashi. An lura? Yukhrijul khaba'a kenan, ya fito da boyayyen abu a rufe ba a san da zaman sa ba. Haka nan suna kawo aka ce yukhrijul khaba'a al-makafi fis samawati, a sararin samaniya, kal matsari wal ardi. In ya gana ma ba ruwa sai ya ruwa, wani lokacin ma sai an yi roƙo. Haka nan abin da ya shafi da ƙasa ita kuma kan nabati, ba ciyayi sai ciyayi abinci ya fito, damuna ya saukar da ruwa ciyawa ta fito ko. To haka nan ma lokacin da aka rasa gaskiya sai Allah ya ɓullan muku. In an rasa ciyawai ba wani malami na Allah, ƙarya ne. Allah shi yasa yake kawo irin wannan hargitsin, in ya zo ta nan Allah yake fito da khaba'a, malami na Allah ɓoyayye wanda aka ɓoye shi ba a san da zamansa ba. Aka fitar da al'umma ɓoyayya, ko sun ki ko sun so za su ce shi yasa ƴan shi a sai dai a yi masa sharri. Za su fito ɗururu amma ba za ka ji ko takalmin wani ya ɓata ba. Yawwa, in ko ka ji wani abu ya faru nan sata ko wani abu, su ma sun san su suka turo. Za su kuma sanar da ya ce an mun zama mutanen mu da yawa kai. Kamar wanda muka yi magana da shi fa shekaran jiya yake ce a cikin kuma na da wasu ƴan manyan manyan ma a Bacira wannan wajen mutum shida. Na ce maka baka faɗi na babban layi ba. Sai dariya. Sai eh haka ne. Ba kun zuba mutanen Bichi da yawa ba? Sai eh kuka ce an tambaye su ce su ƴan Katsina ne. Sai kyalkyale ya ce ba na Uzairu. Wallahi wani ne yake baka labarin abin da muke. Nace a'a ni wallahi. Ya ce wallahi mutanen mu ne. Nace a'a ni wallahi ba ni yake gaya mu. Ai kai yanzu ba labari zaka bani nake karasa maka ko? Ya ce eh ka ce shida ne wai a Bacirawa. Tab. Shikenan ba matsala. To allazi yukhriju kaba kenan, Allah da yake fitar da abin da yake a ɓoye. Kan nabati ai kullama yakhriju min al-adam, abin da yake fita daga rashi ilal wujudi zuwa samuwa, shi ma za a sa shi. Abin da ba shi a samar da shi, abin da yana nan an hana kowa ya gane, Allah ya ga dama ya bayyanar da shi. To.
Yanzu Allah ya ga dama ya bayyanar da al'amarin wane ne Malam Zakzaki, menene hadafinsa, me yake koyar da mutane, tarbiyya ce ko rashin tarbiyya. Haka nan ya ga dama ya bayyana da sabil asarwar zamani a lokaci idan yi. To shine ke cewa Allahu la ilaha illa huwa, Allah babu wani abun bauta in ba shi shi kaɗai ba, rabbul arshil azim, ubangijin babban rabbul arshil azim. Ka san shi tsuntsu ya ce wala harishin azim, tana da babban gado ko? To shi Allah shine rabbul arshil, ubangijin wannan babban gadon, shi ya kamata a ce an bautawa, in ji wannan labari da tsuntsu yake ka Suleiman. Qala Suleimanu, sai Annabi Suleiman ya ce sanan zur, to shikenan za mu duba mu gani fi Amurka cikin lamuranka ya hudhuda, ya kai hudhuda, za mu duba wannan al'amarin naka, a sadakata abin da ka gama mana za mu duba mu gani haka ne, am kunta minal kadhibina, ko kuwa kai mana lore irin naku na jami'an tsaro, an lura akan mu kama ka da laifi. To haka Annabi Sulaiman ya ce za mu duba mu gani gaskiya ka faɗa ko kuma lo kai mana, a sadaqata am kunta minal kadhibina. Sai aka ce masa yaya za a gane? Sai Annabi Sulaiman ya ɗauki takarda ya rubuta ya mata sanamfi, ya ce masa idhhab bi kitabi hadha, yanzu karɓi wannan wasiƙar ta waje kada ita, ka gani ko? Fa alqi ya abin nan kitabi hadha, kataba kitaban ila Bilqis. Annabi Sulaiman ya rubuta wasiƙa zuwa ga Bilqisu, ya ce fa alqi, ka jefa shi. A warshi suna cewa fa alqihi ko arama, yawwa fa alqihi. To yana kuma ce fa alqi, aka daure ha ƙarami, ka je ka kai mata ko ka jefa shi. A tsarihu alkitaba, jefa wannan littafin ilaihim zuwa gare su, su ila ahli saba'i, mutanen garin Saba'i, ma'ana ita jagoranta su. Sun matawal annan ka ɗan ja jiki da ya kusa da inda ka kai takarda ka ajiye, tanaha anhum, ka ɗan nesanta da su, kuma ila janibin zuwa wani ɗan ɓangare. Fanzur, sai ka jira ka ga ma za yarji'una, wace amsa za su ba mu a cikin saƙon da muka ba da. To yanzu ya kai wa sai da a yi ita Bilkisu wasiƙa Annabi Suleiman. Bilkisu ta ɗauka. To dama Annabi Suleiman ce tawalla anhum, ka gani ko? Sai ka ɗan jira, ka gani ko? Sai ka ga da menene za su dawo mana da amsa. To mu ma mun zo inda ya bata wasiƙa, ya ajiye, ya ce mu jira mu ji me amsa. To mu jira mu ji me amsa in Allah ya kai mu satin sama. Dama nan muka yada zango aya ko, in Allah ya kai mu satin sama sai mu ji me amsa. In kuma duk abin da ya faru na Allah ya faru, to daɗa shi kenan a cikin aikin Allah muke ko. To wannan alal aƙalla shine, ban sani ba yanzu mu yi addu'a mu ko mu yi hidaya din sannan sai addu'a. Dan na ga akwai mutane duk da dai ba fita ake ba, kai ya zama kuma an tsaye da mutane.
Ai hidaya ba ta da yawa ma.
Eh, kit ake ko yau din ma dan ƙarami ne dan kit za a yi, to ba matsala, bari to ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.